Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Jama'a, barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku labarai da rahotanni daga ƙasashen ƙetare da nan gida, wato Afirka, inda za ku ji mu da rahoto daga ƙasar Nijar. Inda za ku ji cewa kamfanoni masu zaman kansu na fuskantar matsalar durƙushewa a jamhuriyar Nijar ɗin. Inda a jamhuriyar Nijar ɗin, kamar sauran ƙasashe masu tasowa na nahiyar Afirka, na fuskantar durƙushewar kamfanoni masu zaman kansu saboda dalilai daban-daban. To jama'a, kanin labaran namu kenan kuka saurara. Idan wannan shine farkon shigowar wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙo da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu masu albarka. To jama'a, sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu. Kamar yadda kuka ji, a jamhuriyar Nijar, kamar sauran ƙasashe masu tasowa na nahiyar Afirka, na fuskantar durƙushewar kamfanoni masu zaman kansu saboda dalilai daban-daban, abin da ke yi wa tattalin arzikin ƙasar illa, musamman wajen hana jama'a samun aikin yi da kuma daƙile kuɗaɗen shigar da gwamnatin ke samu da kuma hada-hadar kasuwanci. Yayin da masana ke zargin shugabannin kamfanonin da rashin ƙwarewa wajen tafiyar da su, wasu masu kamfanoni na zargin gwamnati saboda yawan harajin da ake ɗora musu da kuma tsadar makamashi. To jama'a, za ku ji mu tare da wakilinmu daga nahiyar Nijar ɗin, sai ku gyara zama domin ji.
Kama daga Nijar ta sarrafa lemo zuwa Ileri ta man girki, gidan bargo, gidan ashana, gidan kaɗa da Sonita ta sarrafa fatu, kamfanoni fiye da 10 ne suka liƙe a Maraɗi daga cikin kusan 75 da Nijar ta kumsa. Alhaji Umar Lauli Gago, wanda ke da kamfanoni kusan biyar kuma tuni ya liƙe huɗu, da bayanin matsalolin da suke fuskanta.
Kenan kamfanin nan na madara da Olga da Birima da Inifrom, magabatanmu su ne ba su ba mu dama ba ta cewa waɗannan abu su walwale. Ba su taɓa cewa ba a'a, sun ma zo garin nan, kamfani kaza muna son mu gani. To babban matsala tax ita ce babban matsala. Kamfanin Uniform wallahi ƙarfin hali ne. Tunda babu wani protogen ta da za a yi, ba a ma gwada za a yi ba. Ana ganin tun da sahe tsakanin motuna da motoci matallun da ake shigowa sun wuce misali wasu kwabri.
Ma'aikatar kasuwanci a jihar Maradi ta gudanar da wani bincike akan dalilan da ke sa ana rage kamfanoni. Mamman Umar Magaji shine darakta.
Mun ga yawancin kamfanonin da inda aka huce shekarar da wa'adin da gwamnati ke ba da na baka biyan lanho, yawancin ba su wuce wata shekara ɗaya, biyu zuwa uku sai su fara samun matsaloli har su liƙe. In ana son kamfani ya ci gaba ya bunƙasa, sai an sa ƙwararru wanda suka san yadda za a tayar da aiki. In ɗan uwanka ya ƙware, yana da cancanta, ba matsala ba ce a sa shi. Amma in dai ka sa ɗan uwanka, gani yake in ka kai ma ƙara gida ne, sai dai a baka haƙuri a ce ka ɗan uwa ne ka aji ku. Kuma da muka ɗan bincike kaɗan, lanhun da ake sa musu suna kuka ƙwarai da shi. Ɓangaren kuma wutar lantarki tana da tsada.
Sai dai a ta bakin Ahmadu Yahaya, daraktan ma'aikatar haraji, na ganin fasa kwabri shine babban matsala ga kamfanonin Nijar.
To wanda ya kawo da fasa kwabri da wanda ya kirkira shi anan, ya biya kuɗin wuta, ya biya kuɗin matière première, ya abin ga komi da komi ya kare, kana huɗu za ka sayar shi dala 40. Wancan yanda ya biyo ta hanyar da ba daidai ba, bai biya duwan, bai biya ba komi, sai ya sai da ma 20 ko 25. Kenan ka gani ya taushe kar kai da kai da kake nan da wuya ka samu ka saida. To ni a gani na da muka zamanto bakin iyaka duka dai shi ya kawo ya toshe wannan abubuwan namu suka zamanto bayan da ake so ba. Ni ba zan ce ba lanho bai tasiri ba kansu. Me duk fara da za su yi gwamnati wajen tallafa musu wannan ta yaye musu haraji na 'yan shekaru.
Amma masana tattalin arziki irin su Yahaya Are, gwamnatocin Nijar ne sam ba su da siyasa ta kamfanoni da za su ci ribar yawan jama'ar Najeriya.
Nigeria miliyan 216 ko da 20 ba wargi ba ne. Iyakanmu da su kilo 500,000. Dan Allah, ga yawan mutane, ga mu kusa gare su. In muna son wannan kasuwan mu ci unhwaninsu, dole mu san me suke buƙata, sai mu sarrafa shi mu kai musu shi.
Kamfanoni dai su ne ƙashin bayan tattalin arzikin manyan ƙasashe da ke samar da ayyukan yi ga ɗimbin al'umma.
To jama'a, cikakken rahoton namu kenan kuka saurara daga nan tashar Hujja News TV.